Shine muka rasa. Da yawa irin wannan abubuwan ya zama kaman alaƙa ne. In ban manta ba, akwai mutanen da zaka ga, musamman yanzu yanda awards, akwai wanda suke kallon shi ya zama kaman ruwan dare misali. To amma duk da haka akwai yanda ake inganta shi ya zama nagartacce ta hanyar da dukkan wanda aka ɗauko aka ba, gamsuwar shi da al'umma shine gamsuwar yanda shi aka gamsu da shi, haka za a gamsu da abin da aka bayar. Akwai wanda ana bayarwa, misali kawai sai na zo na ce ga ni an bani award. Ban san, ban tara kowa ba, ba wanda ya san inda aka bani. Kaga abu ne wanda zai zama kawai kowa zai fassara ba sai an dogon surutu ba. Amma abu duk wanda aka ce abu ne wanda wasu suka ga cancanta bari su nemo ka su baka, abu ne wanda dole za ka yi alfahari da shi. In ba zan manta ba, ina aiki a Radio Freedom, wani shiri Taskira. Akwai wanda suka taɓa kira na suka ce za su bani award. Suka ce za su bani award. Abin da na fara tambayan su shine akan me za su bani award? Sai ya kashe waya. Sai na kira shi, sai ya ce mun zai kira ni, zai kira ni. Da na bari ya kira ni, sai na ce mai, muna magana ka kashe waya, akan menene za a bani award? Sai ya ce mun za dai su kira ni. To ba su kira ni ba. A yanda na fahimta, award ne za a baka amma ba a san takamaimai kai waye ba ma. Ba a san me ma kake ba, ba a san me ma award ɗin ma da aka baka akan me ma aka baka, duk ba a sani ba. To irin wannan award ɗin bai cika burge ni ba gaskiya. To shi yasa the more yanda ka ga wanda zai zo ya baka, yanda alaƙarka da shi da yanda ya fahimce ka da yanda zai ma gaya maka dalilin award ɗin, shi zai baka ƙwarin gwiwa akan kana so. Wallahi gaskiya har ga Allah na ji daɗi sosai. Na ji daɗi, na ji daɗi. In ban manta ba har na yi posting ma akan cewa ga abu kaza da za a mun. In ban manta ba har kai ka ga comment da wasu suka yi a kai. Wanda abu ne wanda abin da ke cikin mutum shi zai fito ya faɗa. Ba wai lissafi akan abin da ya dace ba. Tun daga kan nan, tun daga kan abin sai na san to abin yana da matuƙar muhimmanci. Inda bai da tasiri, ba wanda ma zai kalla har ya yi wani magana. To na gode sosai gaskiya, na ji daɗi kuma asali zan iya cewa wannan tafiya zan iya ce ina ma cikinta. Ba wai iya kawai ai award ba ne kawai an mun yanzu an gama. Ni ma a sa ni a cikin member na wannan tafiya. Kuma duk gudunmuwar da ake bayarwa, in Allah ya yarda, ta kowane ɓangare za mu iya ƙoƙari za mu bayar. Kuma sai shawarar da zan iya ƙara bayarwa bai wuce ƙara akan yadda kai magana ba. Duba da yadda ka faɗi irin mutanen da ake ba, ya ƙara zamantowa dai da duk wanda za a ba award ko ma wane ne. Ka san ita magana an ce zarar bunu ne, kuma akwai fahimta. Wani za ka yi magana ba zai kalli maganar da kai ba, kawai zai fassara alaƙar ka kai da shi ne, sai ma fassara da wannan alaƙar taka da shi. In mai kyau ce sai ya fassara a mai kyau. In mara kyau ne sai ya fassara alaƙar ka mara kyau, ya fassara wannan magana. To iya shawarar da zan bayar iya shine daidai fahimta, na san muna da fahimta da dukkanin mutanenmu, musamman wanda muka haɗu a nan. Tunda duk wanda ya baka lokacin shi, ya san muhimmancin ka a wurin shi, haka nan ba zai zo ya zauna har ya ɓata lokaci har ya yi wani abu ba. Iya shawarar da zan iya bayarwa shine duk wanda za a ba wannan abun ya zamto an ƙara dubawa, an ƙara duba duk wanda za a ba, ko ma wane ne, a duba shi. Kar a duba alaƙa ko kusanci ko dan na ba wane ko dan an ba wane dole sai wane. A'a, a duba yanda za ku fitar da kanku, ko ma wa zai zo ya gani, ko wa zai zo ya gani akan yanzu misali kawai let's say sai a ce ai an ba wannan na zaune misali. To menene dalilin da ya sa aka ba shi? Saboda yana riƙe waya akan lokaci, saboda kaza. A to duk wanda ya duba sai ga waya yake riƙewa misali, to kaga ya cancanta. To amma sai a ɗauki abu kawai a ba award yayi nan, wanda za a ba yayi nan. Asali da yawa yanzu abun ma ya riga ya zama wani irin abu, har ma zuwa ake a ba da kuɗi wai a baka award. Har mun kai matakin da za mu je yanzu, mu je gari kasuwa muyi award, mu zo mu sa a Instagram, a Facebook mu ce wai an ba mu. Duk irin wannan abun duk gashi nan. Wani zai kai tsaye, wani zai kira ka ya ce wai an ba shi award. Sai ka ce Allah sanya alheri, baka gan shi tare da wani ba.
Baka gan shi da
In ka bincika ƙungiyar ma baka san ta ba. A garin ma da ya ce an ba da award, in ka tambaya ba a ma san ta ba. To duk irin wannan abubuwan abu ne wanda kawai tabbacin abun yana da muhimmanci kenan. Inganta abun ne yana wurin Yauwa, a inganta abun, duk wanda za a ba ya zamto Yana da nagartar da za a bashi.
Taurarin Afirka.
Ko da mutum zai faɗa da ku, in bai cancanta ba kar a bashi, ya je ya faɗa. A ba wanda ya cancanta ko aikin me yake yi.
Sosai kuwa.
Shawara na kenan a taƙaice. Na gode sosai, na gode.
To alhamdulillah, yanzu sai rufe taro da addu'a, amma kafin rufe taro da addu'a akwai ajanda ta ƙarshe, shine ɗaukan hotuna. So bayan an rufe taro da addu'a, kar mutane su watse, ya kamata a tsaya a yi hotuna da sauransu. Wanda zai rufe mana taro da addu'a shine mai girma Illi. Shi zai rufe mana taro da addu'a.
Ubangiji Allah saka muku da alkhairi. Allah ya mayar da kowa gidansa Wannan al'amari da aka yi, Allah ya tabbatar da alkhairan da ke cikinsa.
Na zo da
Duk wani abu ya zama sharri, Allah ya kare.
Zo ne. Ɗan shiga nan.
Allah kuma ya ƙara haɗa mana haɗin kai da ƙaunar juna. Allah kuma ya ƙara muku jajircewa da wannan ayyuka da kuke yi na alkhairi. Domin wannan abubuwa alkhairi ne.
Gaskiya.
Saboda haka, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. الحمد لله رب العالمين.
Kowa ta ɗauki guda ɗaya ruwa da wannan.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ba duka ya kwaso wannan ma mai da wannan.
Kira hotuna ku?